Assalamu alaikum rahmatullah. Idan har baka so kana kwance baka san hawa ba, baka san sauka ba, zuwa ɗauke ka, to ka tsaya ka kalla wannan bidiyon, zai amfane ka na matukan gaske. Abu ne wanda ya shafi security. Mutane da yawa suna ta faɗawa irin wannan abubuwan, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. So don haka in kai baka so kai ma ka faɗa wannan issue ɗin, ka tsaya ka kalla wannan bidiyon. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, matuƙar dai kana amfani da waya, wato Android ko kuma kowane irin waya ne, kuma kana da banki, Opay ne, PalmPay ne, GT ne, Access ne, kowane irin banki kake da shi, ko kuma a kana cire kuɗi a POS, ko kuma a kana cire kuɗi a ATM, to wannan bidiyon naka ne, domin me zai amfane ka na matukan gaske. Mafi yawan mutane suna ta faɗawa irin wayannan issues ɗin, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, san ya za su kare kansu ba. So wani issue ne? Abin da ya shafi transaction, ko kuma ce fraudulent transaction. Menene fraudulent transaction? Haka kawai ka zo ka ga irin maybe an turo ma kuɗi, ko kuma wani ya cire kuɗi daga account naka, baka san hawa ba, baka san sauka ba. Ta ya abin ke faruwa? So bari in baku trick guda uku zan baku, kuma dukkan su suna da amfani. Na ga na ƙarshen ma yafi amfani. Don haka ka tsaya ka kalla har zuwa ƙarshe. Sannan kuma kakka manta ka mana sharing, wayansu su amfana. Ka yi sharing saboda me? Mafiyan mutane da yawa suna ta faɗawa irin wannan issues ɗin ba tare da sun san menene ya jawo masu wannan matsalan ba. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi sharing saboda ka taimaki wayansu. So a taƙaice, abu na farko shine, idan har kana cire kuɗi a ATM ko kuma POS, akwai wani number, wani paper da ake baka. Ka gan shi nan, bana son in yi completing paper din saboda tsaro. Kaga paper nan yana da matukan amfani. Me yasa nace yana matukan amfani? In ka duba paper din, zaka ga wurin da aka sa PAN, PAN. Ka je ka cire kuɗi ko ATM ko POS, ka duba ka za ga wurin da aka rubuta PAN. Za ka ga a PAN ɗin akwai wani last four digits. Last four digits ɗin nan, wasu nambobi guda huɗu na ƙarshe a layin PAN ɗin nan, ana amfani da shi ana cire ma mutane kuɗi. In baka sani ba, to yau ka sani. So idan ka je ka cire kuɗi a ATM ko kuma a POS, ka tabbatar cewa ka ansa wannan. In kuma POS ɗin ba su baka ba, to kaga daidai kenan. Amma in sun baka, ka ansa, kakka yadda shi. Abin da za ka yi shine ka yaga shi, wato ka yi pieces nashi, kuma kakka aje shi a wuri ɗaya, kakka zubar da shi a wuri ɗaya. Wani zai tunani, a menene wannan, ko kuma menene wannan? Ina gaya ma ne, abu ne ya faru jiya wanda ya tayar mun da hankali, wani wanda na sani aka ma wannan shirmen. So idan har kana da aka yi tracing, sai aka gane cewa ga yanda aka yi abun. So a taƙaice, in kana amfani, in ka je ka cire kuɗi, akwai wannan takardar da za baka, ka duba wannan PAN ɗin nan, PAN, za ga numbers guda huɗu na ƙarshe. Ka yi ƙoƙari kakka bari, in ma za ka yage wurin kaɗai ka yadda sauran, ba wani matsala. Amma dai wannan PAN ɗin yana da matuƙar amfani. Last four digits ɗin nan za a iya amfani da shi amma ɓanna. So matuƙar dai baka so ka zo ka shiga wani matsala, ka yi ƙoƙari ka tabbatar cewa in ka ansa wannan paper ɗin na ATM ne ko na POS ne, ka yaga shi, ko kuma ka je san yadda za ka yi, amma kakka yadda shi. Domin me? Wayanda suka san harkan, wayanda suka san ya ake harkan, in suka samu wannan last four digits ɗin nan, za a iya ma ɓanna ba tare da ka sani ba. So na farko kenan. Abu na biyu kuma shine, za ka ga mutum irin yana kwance yana ɗaki kawai, bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai a ce polisa na neman shi, a zo a kama shi, a kai shi gidan yari, makamancin haka. Ya yi ta tunanin shi bai aikata ba, kuma a ce ya aikata. So da me? Ana tunanin details nashi ne. So bari in baku wani trick. Abu na biyu shine, yanzu misali, kamar yadda kuka sani, kwanan nan zaka ga wani ya turo ma kuɗi kawai haka kawai, ya ce wai da Allah ya turo ma kuɗi, ya yi mistake ya tura ma kuɗi, zai turo ma account number cewa ka yi mai refunding. Ko ba haka abin ke faruwa ba? Ya faru last week a nan, ni ma na gani. An tura ma wani kuɗi, aka ce wai menene, wai wanda ya tura kuɗin sai ya kira shi ya ce da Allah ya tura mai kuɗi zuwa account nashi, ya yi haƙuri ya turo mai, mistake ne, kaza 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 kaza, da irin surutu haka dai. To shi bai sani ba, sai ya je tura ma wannan kuɗin a account ɗin da ya tura mai. So a taƙaice, abin da nake so kawai ku sani a nan shine, matuƙar wani ya tura ma kuɗi wanda baka sani ba, na farko kakka tura mai kuɗin nan. Ko ya zai da kai, kakka tura mai kuɗi. To ya za ka yi da kuɗin? Abu na farko da za ka yi shine ka je police station, ka yi reporting kanka zuwa police station, ka ce wani ya tura ma kuɗi, wani ya tura ma kuɗi, nawa ne, komin kankantan kuɗin nake gaya ma, wani ya tura ma kuɗi kuma ya ce ka mai refunding. Polisa za su baka form ka yi filling, za a cire kuɗin daga wurinka, zai tsaya wurin polisa, su za su mai refunding. Saboda me yasa na ce haka? Abin da ake yanzu shine ana sata ma mutane kuɗi ne. Idan misali an samu wannan paper naka, za a kwashe kuɗin, za a yi transfer, sai a yi transfer zuwa random account number. Ya ka tura zuwa random account number, me za a yi? Kai da aka tura ma, za su kira ka su ce a sun tura ma kuɗi, ka yi musu refunding. Kai kuma baka sani ba, kawai za ka tura musu. Idan an zo tracing, In an zo tracing, ba su wanda suka yi satan nan za a nema ba, kai da aka tura mu kuɗi ne za a nema. Yana gaya muku reality abin da ya faru ne. Wannan da na gaya muku, an yi amfani da takardar nan nashi an cire kuɗin shi ne kusan 1 point something million. So da ya yi report, aka je aka ɗan yi cases, aka ɗan yi cases, yanda abun ya zo ya kasance shine wanda aka tura ma kuɗi bai san hawa ba, bai san sauka ba, shi ma ya tura zuwa wani account ne. Wato bayan wayannan sun tura zuwa account nashi, sai suka kira shi wai sun yi mistake, shi kuma bai sani bai tura musu zuwa OPay. Da ya tura musu zuwa OPay, sun bashi OPay account ya kai guda biyar. So sun kawai dai a taƙaice, ba sai na cika ku da surutu ba, amma kawai duk wanda ya tura ma kuɗi, duk wanda ya tura ma kuɗi, baka san shi ba, baka san daga ina ya fito ba, kar ka tura mai kuɗin ko ya zai da kai. Ka je police station ka yi reporting. In ka yi reporting, sannan kuma ka tabbatar cewa kuɗin ba kai ka tura ba, polisa ne za su yi wannan case ɗin. Ina fatan kun gane abin da zai saving naka kenan, saboda kana zaune za a iya zuwa ɗauke ka, baka san hawa baka san sauka ba. So ku tabbatar cewa kun yi sticking wayannan abun. Abubuwa guda biyu na bayar kenan. Na farko, wannan ATM ɗin ko kuma POS, takardar nan kakka riƙa yadda shi anyhow. Na farko kenan. Wani zai ɗauka kama a takardar bai da amfani. Last four digit na PAN ɗin is very very important, ina tabbatar muku. So abu na biyu shine, in an tura ma kuɗi, kakka yi refunding, ka tabbatar cewa polisa ne za su yi refunding. Ina fatan kun gane. Abu na uku shine mu taimaka ma juna kada wani ya zo ya faɗa irin wayannan matsalolin. Me ko kuma ta ya za mu taimaka ma juna? Shine ka tabbatar ka yi sharing bidiyon nan, ka yi sharing, ka tura ma yan uwanka so da su ma su samu su amfana. Abu ne wanda ya faru, wanda ni na gani ne, ba wai an bani labari ba ne, ya faru ne. So don haka ka tabbatar cewa irin ka yi sharing, ka taimaka ma wayansu, so da wani zai iya faɗawa bai san hawa bai san sauka ba, ce yayi ɓanna, kuma za a yi ta tunanin a tun da details na shi aka amfani da shi, ba za a irin shi ba zai ma san ma menene ke faruwa ba, kawai za a zo a ɗauke shi. So a taƙaice kenan, ba tare da bata lokaci ba, duk wanda ya san cewa wannan bidiyon ya taimaka masa, ya yi ƙoƙari ya yi sharing. Sannan abu na ƙarshe da zan baku shine, kun ga email address da kuke wasa da shi, in an tura ma link a email address, in an tura ma link a email address, kar ka yi clicking, kar ka yi clicking. Ba kowane link ake clicking a email address ba. Za a iya tura ma link a email address, ka yi copying, ka yi long pressing, ka danna shi haka, zai nuna ma copy link. Ka yi copying link din tukun, ka je ka yi pasting nashi ko a WhatsApp ko wani wuri, ka duba ka gani tukun menene asalin ina ne link din zai kai ka. Zan zo yi video akan yadda za ku gane wani link ne na wanda za a yi spying naka, ko kuma za a sama wani abu a cikin wayanka domin a samu a kwashe ma kuɗi, ko kuma ya hacking wani abu naka. Amma dai a taƙaice, duk wani link da za a turo ma, kar ka riƙa clicking nashi anyhow. So ba tare da bata lokaci ba, dama abin da na so na koya muku kenan. Ku tabbatar cewa kun tsaya kun kasance security wise, kada kuna kwance kawai a zo a ɗauke ku. Abu ne wanda yana faruwa. So ba tare da bata lokaci ba, duk wanda wannan bidiyon ya taimaka, ya ƙoƙari mana liking, ya yi sharing, ya yi commenting. Ka yi sharing saboda abin ya je kowa, mutane da yawa su samu su amfana, kada wani ɗan uwanka ya faɗa wannan harkan. Assalamu alaikum.